Na waye? Na shugaban ƙasa ne. Haka ne? Gaba ɗaya suka lashe kujeru gaba ɗaya. Da ta shugaban ƙasa, da ta reps, da ta sanatoci. Haka ne?
Haka ne.
Jama'a, kalla abin da idan adalci na labar bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Umarnin Allah. An ji yan PDP da aka lashe kujerun nan kakkaf sun tada wata tarzoma guda ɗaya a Kano. Lami lafiya suka har taya murna wasu na ji su ne musu. Har taya murna kuka lashe kujeru kakkaf. Ba mu ji mutanen nan sun tada fitina ba. Balle inconclusive ta taso. Babu ita, duk kuka lashe ba inconclusive, ba komai na fitina. Ba jakuna ba, muna wuna ko nan mun ga irin yadda suka karɓi wannan kaddara. Wannan maki ne da mun rubuta mun aji. Sati 2 ya dawo, muka yi kashi mu raba da su, namu kasan ma ya fi yawa. A nan muka ji fitina ta hargitse, inconclusive ta taso, miyagun kalmomi sun taso, kwata da ƙarfin tsiya ta taso, cewa za a gobara Kano ko rabin Kano za a mutu. Sai da muka wani abu kuka rasa ba duba. Yan majalisun nan naku masu fi yawa. Daidai da lokacin da su yan majalisun da kuka lashe gaba ɗaya gaba suke da waɗannan na dokokin tarayya. Kuka lashe sanatoci dukansu. Suka kada ku a gwamna, bayan ku kuka kada su a shugaban ƙasa suka miƙa wuya. Da gani tsakanin kujerar shugaban ƙasa da ta gwamna?
Ba gani.
An yi fitina da su da aka ce musu aka ƙwace, aka kada su a ta shugaban ƙasa.
A'a.
Yanzu duk bala'in nan da ake ba akan kada su a kujerar gwamna ba ce. Su suka samu. INEC ce ta sa ni wannan maganganu. Domin ita dinga faɗar da result ina ƙara. Ba abu da PDP da dinga karɓar result ba, ga INEC na dinga ji. Aka gama na tabbatar kun kada su a shugaban ƙasa, sun kada ku a gwamna. A zaton mu yadda suka miƙa kai a can za ku miƙa a nan shi ke. Da muka ji maganar ana ko Kano za ta ruga ko da tsiya ko da menene, wannan yasa dole mu magana. Dan kada nan ba ta wani mutum bace shi kadai da zai dinga ba mu fargaban zai kona ta. Dan wani rai ƙwaya ɗaya a ta ba mu tsoro da rawukan mu da dukiyar mu da addinin mu, ba za mu nasiha ba, nasiha ce. Kuma wannan nasihar ba ni kaɗai nake ba. Irin kuma wannan mu'amalar suka yi maka suka yi ta da duk wanda ya yi nasiha. Sawa'un sarkin gari ne ya yi, sawa'un kuma nasiha da wuce a ce kar a yi fitina jama'a, kar a yi tashin tashin, kar a yi fitina, kar a tada da hankali, kar a yi tarzoma, kar a zubar da jini. Ba ita bace?
Ita ce.
Duk wanda ya faɗa kai, hatta shi kwamishinan 'yan sanda sun sa shi gaba da zagi akan magana. Yana magana ɗaya yake yi ta bai yadda a yi fitina ba. Amma yanzu cewa suke da shi ɗan jam'iyya ne, saboda yana cewa bai da fitina. In sarki ya ce kar a yi fitina, a ce ɗan jam'iyya ne. In shugaban 'yan sanda ya ce kar a yi fitina, a ce ɗan jam'iyya ne. In malami ya ce kar a yi fitina, a ce ɗan jam'iyya ne. Wato ku sai an yi fitina za ku ci kenan. In an yi lami lafiya da matsala, da haka dole a yi fitina da ƙarfin tsiya za ku karɓa. Dole mu muku nasiha. Wannan mu'amala ku da abin da ya faru aka sai sa muke muku wannan nasiha. Su kuma sun yi wani sati 2 bayan mun ga me suka yi. Wallahi da su ma sun irin wannan. Kai wallahi da sun je sun yaga result, sai na mai musu da martani. A wai misali, su ɗan PDP da aka faɗa sun faɗi sun je sun yaga. Wannan fito masa da al'amarin ne masu hankali su fahimta. Su waye suka yaga result?
Su ne.
Abin nan a fili yake ba koyi. Ba wata jam'iyya da take ban sha'awa, inda abin da ke ban sha'awa bai wuce hali ba. Ba hankali. Ni halin mutum ne mutum a gona. Ba ruwana da ta jam'iyyar.